Labaran duniya, mai karantawa Hauwa'u Auwal. Ga kanun labaran. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai 39 da malamai bakwai a hare-haren da suka kai makarantu a Najeriya. An kai hari kan shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano. Najeriya ta jaddada ƙudurin kare 'yancin addini da haɗin gwiwar addinai. Hisba a Kebbi ta kama wani da ake zargi ya ɓuya cikin jakar Ghana Must Go a gidan matar aure. Idan labarin ya tsallaka ƙetare, Shugaba Trump ya dakatar da kai wa Iran hari a dalilin ƙasashen Gulf. A ɓangaren wasanni, tsohon kocin Chelsea Enzo Maresca ya amince da karɓar ragamar horas da 'yan wasan Manchester City. Ga cikakkun labaran. Mahara sun sace ɗalibai 39 da malamai bakwai a hare-haren da suka kai makarantu uku a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo. Yaran da aka sace na tsakanin shekara 2 zuwa 16 ne. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya a reshen jihar Oyo, Elisha Olukayode, ya ce mutane 46 ne aka sace. Yawancinsu yara masu shekaru tsakanin 2 zuwa 16. Rahotanni sun bayyana cewa Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi alawadai da harin tare da tabbatar da cewa ana ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace. Gwamnan jihar Oyo Oluseyi Abiodun ya ce an kashe malami ɗaya daga cikin waɗanda aka sace, sannan an kama mutane shida da ake zargi da taimakawa masu garkuwar. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari kan shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Soja, wadda kuma ke riƙe da muƙamin shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananun hukumomi na jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan dawowarta daga wani gangamin siyasa da aka gudanar a Rano, inda aka shirya taron nuna goyon baya ga ɗan takarar sanatar kudancin Kano na jam'iyyar APC. A cewar majiyoyi, maharan ɗauke da muggan makamai sun tare ayarin motocinta, inda suka lalata motar da take ciki tare da wasu motocin da ke cikin tawagar. Sai dai an samu nasarar kuɓutar da ita cikin gaggawa ta hannun jami'an tsaro. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa bata samu wani rauni ba a harin. Gwamnatin Najeriya ta sake jaddada ƙudurinta ƙarƙashin Shugaba Bola Tinubu na tabbatar da haƙƙin kundin tsarin mulki da 'yancin addini da haɗin gwiwar addinai. Ministan yaɗa labarai na wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana haka lokacin da ya karɓi baƙuncin David Smith MP, manzon musamman na Birtaniya kan 'yancin addini ko imani, tare da Richard Montgomery a Abuja. Ministan ya ce Najeriya ƙasa ce mai ƙabilu da addinai daban-daban, kuma za ta ci gaba da girmama wannan bambanci a matsayin tushen ƙarfinta. Ya kuma nuna godiya ga goyon bayan Birtaniya, yana mai cewa gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da abokan hulɗa wajen yaƙi da tsatstsauran ra'ayin addini da tashin hankali. Jami'an hukumar Hisba ta jihar Kebbi sun kama wani mutum da ake zargi da ɓoyewa a cikin jakar Ghana Must Go a gidan wata matar aure da ke unguwar Badariya a birnin Kebbi. Daraktan Shari'a na hukumar Siraja Kamba ya ce mazauna yankin ne suka sanar da Hisba bayan sun ga mutumin ya shiga gidan matar da misalin ƙarfe 12 na dare. A cewarsa, da jami'an Hisba suka isa gidan, matar ta fara musanta cewa akwai wani mutum a ciki, amma daga bisani ta amince a gudanar da bincike, inda aka gano mutumin ɓoye a cikin jaka. Kamba ya ce bincike ya nuna akwai alaƙa ta soyayya tsakanin mutumin da matar auren, kuma dukansu sun amsa zargin yayin tambayoyi. Ya ƙara da cewa za a gurfanar da su a kotu domin fuskantar hukunci ƙarƙashin dokokin Musulunci. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da shirin kai hari Iran bayan roƙon shugabannin ƙasashen Gulf domin ba da damar tattaunawar zaman lafiya. Rahotanni sun nuna cewa Trump ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce ya yi shirin kai harin a ranar Talata kafin ya sauya matsaya. Ya ce shugabannin Qatar, Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne suka roƙe shi ya dakatar da harin saboda ana ganin akwai yiwuwar cimma sulhu. Duk da haka, ya ce sojin Amurka na cikin shirin ko-ta-kwana idan tattaunawar ta gaza. A ɓangaren Iran kuwa, ana ci gaba da musayar saƙonni da Amurka ta hannun Pakistan, yayin da Tehran ke neman sassauta takunkumi da sako ƙudurorinta. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce tattaunawa ba nufin miƙa wuya ba ne, kuma ƙasar za ta kare haƙƙinta.
A fagen wasanni, tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Enzo Maresca ya cimma cikakkiyar yarjejeniyar baki da Manchester City a matsayin manyan 'yan takarar da za su maye gurbin Guardiola, inda ake cewa tattaunawar ta kai matakin da ake shirin tsara masa kwantiragin farko na shekaru 3. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga Manchester City ko kuma daga kocin da kansa. Ƙarshen labaran duniyan kenan. A madadin shugaban gidan talabijin Haruna Mustapha Khalifa, sai ni da na gabatar Hauwa'u Auwal nake cewa mu huta lafiya.